Ta tara su a yau domin ta yi musu tallafi irin wadda aka saba yi tun daga farkon hawanka a kwananka 100 a mulkinka na jihar Bauchi ka fara wannan empowerment, wadda ita kanta ta yi a mataki daban-daban. Yau kuma gashi ta haɗa jiha gaba ɗaya, yadda ta ɗebo mata sama da 3,000 za ta yi empowering ɗinsu, kuma empowerment ɗin wadda har na ga da motoci, kamar yadda wata mai magana ta faɗa a baya, ta ce wannan shine na farko za a yi empowering mata da mota. To wannan ba ƙaramin abu uwar gidan mai girma gwamna ta yi ba. Na yi imani da Allah, matan jihar Bauchi sun san lalle wannan halattacciyar 'ya ce kuma 'yar ƙasa cikakka. Haka ne? To don haka me ya kamata mu yi? Sai mu ba ta haɗin kai, mu ba ta goyon baya, mu ba ta ƙuri'unmu cancan, musamman iyayenmu mata da 'ya'yanmu, domin babu wanda ya fi ku yin zaɓe. Bari in gaya mana, ku yi haƙuri 'yan uwana samari, in akwai sa nan. Lokacin da ake zaɓe farar safiya, za ka ga ita uwa ko 'ya mace wadda ta kai mizanin zaɓe ta fito ta tafi wurin zaɓe. Haka za ku wuni a layi, haka za ku tsaya da goyonku. Wasu ma suna shirin haihuwa, ba za su bar wurin zaɓe ba sai sun kada ƙuri'arsu. Haka ne? Haka ne? To yau sai gashi Mama Lami ta ce za ta daɗa ƙarfafa ku akan fannonin ku na sana'a, wadda dama ita mace ita ne jigo a gida. Kamar yadda ake faɗa ne, in ka ilmantar da 'ya mace, ka ilmantar da zuriya. Haka in ka bata sana'ar yi, ka sa ta akan hanya, to ina tabbatar maka ka sa dukkan wannan zuriya akan hanyar sana'a. Wannan sana'ar da ake ba ku tallafi don ku koya ko ku yi wanda suka kwarance a ciki, na tabbatar da cewa kun san ku ne masu riƙon gidan wani lokaci. Domin me? Wani lokaci mu maza idan ka tashi da safe sai ka ga namijin ya fara ɗaura fuska. Kun san dalili? Kun san dalili? To watakila in babu ɗan kuɗin da zai bada a yi cefane, sai ya fara ɗaura fuska, sai ya tashi ya kama hanya fita a gidan. Waye zai riƙe gidan? Sai ku ne iyayenmu mata. Wallahi ku kuka fi yin wannan, kuma an tallafa muku a irin wayannan sana'o'i, haka za ku riƙe gidan. Mu fita mu tafi mu ta yawon mu, mu shiga gari tun daga safiya har sai magariba mu dawo, amma za mu zo mu samu kun gyara gida, kun riƙe gida, kun ciyar da yaran da muka fita muka bar muku. Haka ne? To wannan tallafi da uwar gidan gwamnati ta sa na taimaka muku domin ku tsaya a da ƙafafunku akan sana'o'i, wallahi ba ƙaramin abu bane. Kuma ina tabbatar muku babu wanda za ta muku irin wannan sai irin ta, wadda take ya cikakka, wadda ta san wahalar mata, ta san me muke ciki. Don haka ina kira gare ku iyayena mata da 'ya'yanmu, wannan tallafi da za ta yi, don Allah a tsaya a riƙe shi da gaske. Mu mun yi imani da Allah, ku duk abin da aka sa ku a kai ba kwa wasa, kuma na tabbatar zai ci gaba da haɓaka sai ya ninka ninkin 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 ba ninki ba. Don haka ranki shi daɗe, muna miki godiya. Da yardar Allah mata za su baki ƙuri'a, za su ba da ƙuri'a a madadinki su ba ma mai girma gwamnan jihar Bauchi. Haka ne? Za su ba wa mai girma Haji Atiku Abubakar ƙuri'a. Haka ne? To mata, ina ƙalubalantar ku, so nake na ga a wannan karan zaɓen da za a yi alif 2023, idan mun zo ana bin abin da ake ce ƙidaya, ƙididdiga, statistics na abin da aka yi, mu gane cewa mata a jihar Bauchi su suka fi ba da ƙuri'a. Kuma ku jira ku ga me za mu sa mai girma gwamna a ƙarƙashin ita uwar gidan gwamna, me za a yi muku da yardar Allah mata, kamar yadda yanzu kuka ga ko a tsarinsa na gwamnati yanzu kwamishinoni kaɗai da ya kawo sun kai kusan guda bakwai zuwa takwas. Haka ne? To fa ku san cewa wannan gwamnatin Allah ya dawo da ita 2023 nan, a cikin lokaci kalilan za ku ga irin abubuwan da za a yi wa mata, kuma za ku ga yadda matanmu za su haɓaka, su dinga competing, wato su dinga zama kafaɗa kafaɗa da kowane irin mata a kowace jiha a ƙasar nan. PDP! PDP! To Allah Ubangiji ka ƙara ara mana wannan power taka. Salamu alaikum.
To mun gode, Alhaji Faruk Mustapha. To yanzu za mu kira kwamandan yaƙi na 2019 kuma na 2023, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, wanda muke ce masa bakar tukunya mai fidda farin tuwo. Santurakin Akuyam Cigarin ƙasar Harɗawa.
Mutumin da baya gajiya in dai aiki ne na yaƙin neman zaɓe na mai girma gwamnan jihar Bauchi. Kuma shine mutumin da tun da ya bar ƙauye har yanzu bai bar ƙauye ba, yana tare da su. Domin har yanzu sakun hularsa irin na da ne tun yana Akuyam ɗin, har yanzu bai canja ba, domin kar mutanen Akuyam su manta shi. Wannan shine kwamandan yaƙi na 2019, shine na 2023. To ranka shi daɗe, ga fa yaƙi ya dawo, kuma Allah ya kawo mu gwamnanmu lafiyarsa ƙalau, ko zazzaɓi bai taɓa yi ba. Gashi kai ma lafiyar ka ƙalau, mu ma lafiyar mu ƙalau. Allah mun gode maka, mamanmu ma lafiyar ta ƙalau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, tare da uwar gidan shi Hajiya Lami Bala Muhammad, sarauniya ta farko. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Baba Tela, shi ma da uwar gidan shi. Mai girma kakakin majalisa kuma shugaban duk wani kakaki da mataimakinsa da kowa da iyalin shi. To ni ma mai magana, ciyaman na jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, ni ma da iyalina. Mai girma gwamna, kamar yadda aka fara shekara 3 da ta wuce, wannan tallafi ana yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a yi ɗaya, a yi biyu, a yi uku, a yi ɗaya, a yi biyu, a yi uku. Kana yi, uwar gidanka tana yi, iyalanka suna yi, mu da muke tare da kai ka ɗora mu a turba mai kyau na yin tallafi a waɗanda suke buƙata. Amma zan yi gyara wa Hajiya Zainab, wannan motoci shi da uwar gida za ta bayar, lokacin da muka zaga tallafi, mai girma gwamna ba kowace woman leader mota. Saboda haka akwai motoci guda 20 already gwamna ya raba. To iyayenmu mata, ga dai abubuwan da uwar gidan gwamna ta zo za ta raba don mu yi sana'a. Ni kuma na tabbatar wannan ta ce ta yi launching ne don ta taimaka mana a jam'iyya da kuma mai gidanta don shiga neman zaɓe. To wannan nasabar wannan abu fa, mata ku gane cewa ita uwar gidan gwamna ta kasance 'yar sarki kuma 'yar ƙasar nan. Wallahi Bahaushe ya ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Mata, ana zuwa ana gaya mana wasu abubuwa daban, ko wasu baƙi za su zo su yi abu daban, ko su je su gaya muku wani abu daban. Muna takarkari da 'yan uwanmu waɗanda suke claiming su ma 'yan Bauchi ne. Amma ni na tabbatar duka matan nan guda 3,000, matar gwamna ta ɗebo su ne, mata ne na jihar Bauchi ko wanda yake hidima a jihar Bauchi. Saboda haka suna da 'ya'ya, suna da surukai, suna da abokan sana'a, suna da aminai. Ita ma kanta tana da 'yan uwanta da ta yi budurci tare da su, tana da 'ya'ya, tana da surukai. Amma mun wayi gari akwai mata da take zuwa nan take cewa za ta yi tallafi, takan ba da kuɗaɗe irin nata, amma tana so a taimaki wani wanda shi Allah bai ba shi yana da sarki ko ɗaya a jihar Bauchi ba. 'Yar tamu guda ɗaya ne aura ma ya sake ta. Saboda haka mata ya ku hankali da irin wannan namijin. Namiji da ba zai iya zama da mata 'yar Bauchi ba, ko sarki ko amini ba shi da shi.
Challenge da nake yi, in yana da shi wani ya je gidan rediyo ya ce ciyaman kayi ƙarya, wane matarsa wance ce tana gidan shi. Bayan wannan ana zuwa ana mana cewa za a karɓi katin ku mata, za a je a yi kaza. Ba suna karɓan kati don su yi amfani da shi ba ne, suna karɓan kati don su rage kuri'ar mu na jihar Bauchi. Ya ba za a yi amfani ba, rumfar ma da kike zaɓe sai a je a soke rumfar saboda sun karɓi kati. So ya waje ba a kanmu mu karɓi katinmu, mu adana shi, mu yi amfani da shi. Mai girma gwamna, wannan tallafi da uwar gidanka ta bayar, wallahi ɗazu da safe muna magana da kai, nake cewa kakata wanda na tashi a ƙauye ita tana kaɗi. Mahaifinmu baya noma, sai dai je ya ƙodago ya nemo abinci, kuma zai ba ta duk abubuwan da take buƙata. Amma ita ta so ta yi wannan kaɗin ta samu taro sisi don ta biya bukatanta ko goro ta saya. Wannan iyayenmu mata, wannan tallafi da aka baku, in kuka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, wallahi wallahi, kamar yadda mai faɗa magana na gaba ya yi, ku ne za ku riƙe gidajenmu. Don da safe za mu fita ma mu da kuɗin karyawa. Yaya mai gida, akwai kuɗin cefane? Ce ni dai na fita, kisan yadda za ki. Yawanci kowa haka yake faɗa. So Allah ya ba mu shugabanni wanda suke so su rinka taimakon mu yau da gobe, yau da gobe. Wanda ya ce in ya samu zai baka, da wanda kuma ya ce zai baka, wanne ne ya fi? To waɗanda suke takara da mu sun ce in sun samu za su yi. Mu kuma kun sani muna muku tun jiya, tun sakarin jiya, tun bara. Saboda haka kar wani ya zo ko wata ta ruɗe ku ta ce a'a, ayi kaza, ayi kaza, duk ƙarya ne, Fulani. Wallahi wallahi, ku tuna wanda yake muku da safe, wanda ya ce yana son ku da safe, ya zo ya ce akwai wani abu da rana, to akwai laifi. Amma wanda ba ruwansa da kai da safe, rana ta yi ya zo ya ce yana son ka, to wala wani abun ka ya gani. Mai girma gwamna, da kai da uwar gidanka, jam'iyyar PDP tana muku godiya na musamman. Mun kawo hajja, hajja da za mu iya tallanta ko ina. Atiku, Atiku da yake neman shugaban ƙasa, za mu iya tallansa a ko ina. ‘Yan uwanmu, iyayenmu mata, duk wanda zai zo ya kawo muku fitina, yau in akwai rikici za a kashe ɗa ko a kashe miki miji, a barki da iyali a wajenki. So duk wanda zai kawo mana fitina ko wanda yake a ɗaƙa da Boko Haram, wallahi ba shi da wajen a Bauchi. Bauchi ta 'yan Bauchi ne, Bauchi sai ɗan Bauchi. Saboda haka PDP, matan nan na ganin ba su zama PDP, PDP, Najeriya, Najeriya, Bauchin mu fa, Bauchin mu fa. To zan muku ƙari. Bauchi sai wanda Allah ya sa yana da sarki ɗan Bauchi. In sarkinsa ko sarkuwarsa 'yar Bauchi ne, to Allah da Bauchi sai wannan mutumin. PDP, Allah ba mu sa'a.
To mun gode. To a ku ɗan sa mana Sarki Goma ko na minti 1. A sa mana waƙa, a sa Sarki Goma. Bakandamiyar nan ta mai girma gwamna.
Ina Sarki Goma? Yawwa. A nan za ka yi, a nan ƙasa a yi ko? A nan zai yi ai, ba sai ya hauro ba. Eh? Yawwa. Eh, a ƙasa, a ƙasa nan za ka yi sarki. Karbi wani mic a wajensu. A nan ƙasa ne. Yawwa. Eh? To ka zo sama, zo sama, oga ya ce ga wani sama, yawwa.
Yawa to.
Sannu dokajin Bwari, Gaura abun na ice idewan Oguwaji Kingdom, Gaura wani ogu, Mburai ba sai kingdom sarautun oga ne. Da mu za a ci kasuwa haba a masu kalankuwa. Alo! Mijinta ce ya kariya sun ga babbar tawaga. Kai mu je dai tafiya yau da mu za a kwama za a yi ko za a bari e Gaura ne a sama. PDP na riƙe jam'iyya sannu iya. BN suka ce a yi waƙa kar a tsaya. Al'amin sanya kiɗan Awwal sarkin magana. I a ganga gangan gangan. Za a yi ne ko ba za a yi ba? Tun da Gaura ya yi ayyuka da ba a magana, babatun ma a haɗa shi shi da sauran a gama. Tsintsiya ta yi arewa masu kwando a kudu. Yanzu mun ɗau aniya PDP za mu aza. Kun ji saƙon Bambe 'yar tafiya babu tsayawa. Gaisuwa gun kwamarar gajo gwagwarzon tafiya. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
In ji Bambi ita za ku zaɓi Ƙaura.
E za mu ƙara zaɓar sa Bala na A'i ba mugu ne ba.
Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ye, in ji ban VH za ku zaɓi Ƙaura.
Eh, za mu ƙara zaɓar sa Bala na A'i ba mugu ne ba. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ni tambaya zan muku za ku zaɓi Ƙaura.
Eh, za mu ƙara zaɓar sa Bala na A'i ba mugu ne ba.
Bismillahi Allahu malikal mulki.
Iye.
Da ɗan murya kamar saraki kan doki.
Iye.
Yarda na yi waƙar da za ta ba da mamaki.
Iye.
Yau Bala zan yi watan bura ba zan iya ba'awa ba.
Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ye, in ji ban VH za ku zaɓi Ƙaura.
Eh, za mu ƙara zaɓar sa Bala na A'i ba mugu ne ba.
Lokaci ya yi da za mu zage daga dantse.
Iye.
Mu Bala za mu yi tun a baya mun rantse.
Iye.
Mun ƙi bin hanyar gaya da za mu yo sarse.
Iye.
Gaskiya ɗaya ce ni ba za ni ɗau ɗan koyo ba.
Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ni tambaya zan muku za ku zaɓi Ƙaura.
Eh, za mu ƙara zaɓar sa Bala na A'i ba mugu ne ba.
A jihar Bauchi Bala ya zo da alkhairi.
Iye.
Ya yi wa aiki jihar mu ta shigo tsari.
Iye.
Wanda duk ya musa hakan kira shi mai sharri.
Iye.
Ai Bala ya yi abin da mu ba zai yi mu manta ba.
Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
In ji ban VH za ku zaɓi Ƙaura.
Eh, za mu ƙara zaɓar sa Bala na A'i ba mugu ne ba.
Maganar farko kan ma'aikata.
Gode, mun gode. Yawa mata da ku sauka, a sauka a koma, za a sake dawowa. Eh, za mu yi cashewa. Mu je, mu je, mu je, mu je. A sauka, a sauka, a koma. Yawa. Lalle wannan waƙa na Bala na A'i ba mugu ne ba. Ina ga za mu yi tsiminta ma idan uwar gidan ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ya zo shi.